Sai daga Qur'ani ya sauka wanda ake karanta musu ya zama wa'azi.
كقصص الأنبياء مع قومهم.
Ma qaumihim, kamar kissar annabawa tare da mutanensu. Sai a zo a ba da labari labari tiran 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 da tafiyar da aka yi da Yusha'u ɗan Nunu alaihi salam, da inda kifi ya rai ba a fahimta ba, sai daga baya aka dawo farta da ala asarihi ma kasasa, suka bi suka bi suka bi har suka sami shi Khidir ɗin a zaune. Ya ce marhaban bi nabi bani Isra'il. Kawai haka ya fara yi masa. Kafin ma yana ganin sai ya ce marhaban bi nabi bani Isra'il. To kaga Allah ne ilmantar da shi. Sakanan aka yi wannan hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ulimta min rushidan. Aka yi wannan tafiyar duk aka tattauna da abin da aka yi. Ka Qur'ani ya faɗe su filla filla. Wa Yusufa wa ikhwatihi, da kuma Annabi Yusuf alaihi salam da ƴan uwansa.
ويوسف وإخوته
Wanda ranar na faɗa cewa kissar alamiya ce, dan tana magana ne akan mutum.
وأصحاب
Meye mutum ɗin? Siffa ce guda ɗaya da mutum ke da ita ce hasada. Duk mutum yana da ita tun daga farkon duniya har kiyama ta tashi, kowa yana da ita, sai dai tarbiyya ta kashe ta. To shi yasa ƴan uwa Nabi Yusuf alaihi wannan ce ta jawo, saboda yana da matsayi a zuciyar mahaifin, to suke son su sauke shi daga wannan matsayin su su koma. Shi yasa ita hasada ba ta yiwuwa sai wanda ake da tarayya akan manufa. Shi yasa mata suke kishi, saboda kowace so take tafi yar uwarta a zuciyar mai gidan, to dole hasada ta shiga. ‘Ya'ya haka so kowa so yake ya fi ‘yan uwansa a zuciyar mai gidansu, mahaifinsu. Shi ma ‘yan uwa na biyu su alif haka suka yi abina minna. To haka in za ka tarar da mai sai da gero da mai sai da gero, to za a yi hasada. Dan sana'a su iri ɗaya, da kafinta da kafinta za a yi hasada, da bakanike da bakanike za a yi hasada. Amma mai sai da siminti da mai sai da yadi, mai zai haɗa su? Ba sana'a su ɗaya ba. Dan gidan sarauta na gidan sarauta kaza da gidan sarauta ta guri kaza ba za ka samu hasada ba, domin ba wanda yake wato nufin zai zauna karagar wannan gidan. Amma duk wanda suke ɗaya gidan za su iya, to za ka samu hasada. To wanda ce siffa ce alamiya, yasa Qur'ani ya zo da ita. Duk kissar da za a yi in ba ta ɗauke da wannan, to ba kissa ba ce, dan ta wani lokaci ce, kama wannan ila mulki mata haka take. Sannan kuma ta nuna mana yadda tarbiyya take. Mece ce tarbiyya? Annabi Yusuf alaihi ya samu tarbiyya dan duk inda ya shiga ɗahirun naqiyun, a tsarkake ke, ba abin da ya ɓata shi. Ko ina ya shiga sai ya fita yadda mahaifinsa ya bashi tarbiyya haka ya fita. Har aka zo yadda mahaifan suka zo, har inda ya Ubangiji addu'a ya ce rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta wali fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ba yan uwansa da kuma da yan uwan suka dawo kan hanya suka tuba suka gyara, da kuma yadda Ubangiji yake yi cewa zai ɗora musiba sai ta zama kamar roba da wayar lantarki take tsakiya, ana tafiya ana tafiya ana tafiya ana tafiya, to daga nan bul sai kuma alheri ya fito. Dan tun daga karɓo shi daga hannun mahaifinsa alaihi assalam, musifa ya shiga, ya faɗa rijiya wata musifa, aka sai da shi wata musifa, ya shiga cikin fitinar mata wata musifa, ya shiga kurkuku wata musifa, hassada yan kurkuku ta taso suka yi masa tambayoyi na ƙure, ya ba su ansa abin ya, sannan kuma izo ya sauka daga wannan mihinar ya shiga ta mulki. Kaga ba abin da ya taba shi alaihi salatu wassalam. Shi yasa da ya zo ƙarshe ce inna rabbi latiful lima yasha. Ba kalmar da ta dace da gurin sai latifu, domin shine ke riɓe alheri cikin musifu, suna tafiya kamar matattakala ne sai kul alherin ya fito. To haka yi a ƙarshe sai innahu man yattaqi wa yasbir, wanda ji tsoron Allah yayi haƙuri, to Allah ba zai tozarta wannan aikin nasa ba. Sannan suka fito da kan suka ce tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna la khadi'ina. Mun rantse da Allah, Allah fifita ka a kanmu, mu mun kasance masu kuskure, amma yanzu mun gane abin da muka yi. To kissa ce ta alamiya wacce take nuna yadda tarbiyya take. Duk wanda aka ba shi cikakke tarbiyya duk inda zai shiga to zai fito lafiya.
Amma ba shi da ita da ya je sai juya ya lalace kawai. Allah ya kiyaye.
وأصحاب الكهف.
Da kissar Ashabul Kahfi ita ma haka take. Su Ashabul Kahfi raqimin sunan mahalli ne. Sai da muka je gurin muka ga raqimin ashe manɗiƙa ce, kamar ƙaramar hukuma, manɗiƙatu raqim sunan gurin. To a nan dutsen yake. Tafsirin da muke karanta sai da na je gurin na ga bayan da muka fahimta ba ne. Da suka ce lanattaka zanna alaihi masjida, ba a ƙofar gurin suka yi ba, shi kogon suka mai da shi jakin bene, kan rufin kogon a nan suka yi masallacin. Har yanzu ginin yana nan, al'amudin suna nan gingin gingin, ba su gama fita ba, kan manya da duwatsu a kai. A kai suka hau suka yi masallacin, ba a bakin suka toshe ba ko wani gefe, sama suka hau suka yi. Ga kogon nan farfajiya tana nan, muka shiga ɗan guri ne kaɗan haka, nan suka zauna. Ga inda rana take shigowa, in ta tashi huduwa ga inda za ta shigo, in za ta faɗi kuma wurin daidai hannun hagu, in ka kwalle inda take shigowar nan kuma rana take fitowa, in za ta faɗi sai ta shigo. Wani sai ya kaɗe ta, in za ta shigo sai ta kauce, ba za ta faɗa kan, ba za ta taɓa tsakiyar farfajiyar kogon ba. Haka in za ta faɗi sai kau da ita, ba za ta faɗa hau kan tsakiyar kogon ba, saboda sun yi masa abin da yake so, shi kuma ya abin, shi kuma ya nuna abin da yake so, ya musu gatan da ranar ma da take da girma da tafiya sai da aka canja ta saboda su. Kuma wannan hanya ta Allah har yanzu a buɗe take. Kazalika najzil muhsinin, wanda duk ya masa yanda yake so shi ma sai ya masa, subhanahu wataala. Amin. Amma sun rasu da an binne su. In za ka shiga ciki ɓangaren hannun hagu an binne huɗu a nan, daidai hannun dama kuma an binne uku. Kuma sun ƙasusuwan suna nan ma an tono su, dan ƙamrin ƙasusuwan da idanmu ga suna sa su cikin gilas, amma kaburburan suna nan haka, nan da wayan nan, ga kuɗa nan, ga uku a nan. Sai ka shiga ka duba ka gani, ka ga farfajiyar, ka ga inda suka yi wa Allah rana, suka zaɓi Allah, suka haƙura da kowa nasu, shi ma kuma ya nuna masa isassa subhanahu wata'ala. Akwai izina sosai a gurin. Haƙurin da aka je aka tattauna din, inda aka tattauna da su, aka zo aka yi ƙure, su ba rigima muke so ba, hujja muke nema. In ana da hujja da za ta gamsar da mu akwai wanda ya cancanci a bauta wa Allah tare da wanda ya halicce mu a kawo. To ba aka kasa ba abin da za ka iya kafa hujja akwai wanda ya daidai da Allah ya maka abin da Allah ya yi. Zuga ka suka ce mu gara mu haƙura da ƴan uwa da dangi, mu zaɓi Allah mu tafi wani gurin mu je mu zauna ma mutu a can. To wannan da suka yi wa Allah shi kuma sai musu wannan. Suka shekara 300 shi ke canja musu haƙarƙari, nuqallibuhum zata yamini wa zata shimali, sannan wa qalbuhum basidun zira'ihi bil wasidi, sai musu alfarma kuma law talata alaihim law laita minhum firara, sai sa musu kwarjini na mutaquna, duk wanda ileka ya fito a guje ba zai iya ba, har sai da abin ya wuce sannan ake iya shiga gurin. Da kuma Zulƙarnaini ne shi ma wanda Ubangiji ya magana, amma sun ce ba shi ne almakaduni ba fa. Alsandar almakaduni masana sun ce ba shi ba ne. Wannan Zulƙarnaini Ƙur'ani magana ba wancan ba ne, shi wannan mumini ne, ya yi abubuwa na Allah ya so lissafa da abin da ya, amma al'iskandar da makaduni sun ce ba shi ne Zulƙarnainin da Ƙur'ani ya magana a kansa ba. Wa bunihi, da kuma Luqman da ɗansa, shi ma aka ka kisarsu da yanda take nuna yanda ya kamata iyaye su yi wa 'ya'ya. Ana bin diddigin su a dinga ganin tunaninsu ya iki, ya suke fahimtar rayuwa, ya za a saita ta. Don haka yi masa ya bunai la tushrik billah inna shirka la zulmun azim, ya dinga nusar da shi. Sai abin da ya fara turke kenan. Duk wanda ba shi da tauhidi to an galala ne, ko kaka shari ya zo sai ya ɗauke shi kamar yake ɗauke an galala. Sai da ya kafa shi a wannan, ya dinga nusar da shi Ubangiji subhanahu ta'ala. Sai na gaya masa wajen arziki ka tsaya ka bi a hankali. In takun misqalu habbatin min khardal fatakun fi sakaratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah. Dai da ƙwayar gadagi In dai na arziki ne, ko a cikin kungu, wato a cikin fan dutse tsakiya yake, ko a sama ko a ƙasa, in dai naka ne sai Allah ya kawo shi. Ka kwantar da hankalinka, ittaqullaha wa ajmilu fi dalabi. Haka annabi da sai ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman arziki. Ba wanda zai iya samun sama da abin da aka rubuta masa, ko zai wuta ita maita, ko me zai, ko ba zai gaza abin da aka rubuta masa ba. Saboda haka annabi alaihi sarki cewa kowa ya kwantar da hankali, bi hanyar neman arziki ta inda shari'a ta ce, ba zai wuce abin da yake so, abin da aka rubuta masa ba. To shi haka ya rubuta wa ɗansa, ya tsara masa yadda ya kamata a yi.
وأشباهه ذلك من الأنباء.
Da makaman ashbahi zalika min al-anba'i, da makamancin wannan na ga labarai, wa bada'il khaliqi, da kuma farkon halitta, yanda aka yi halitta, inda maganar wanda inni ja'ilun fil ardi khalifa ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a, yana ubangiji wanda kuma irin su sama da ƙasa kana tare ta kan fafa ta kana huma da dunkule suke na raba su.
وبدء الخلق.
Duk irin wa'annan Qur'ani shi dinga ba da labari yanda ya halicci sama, ya halicci ƙasa. A innakum da takfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andadan zalika rabbul alamin. Ka gani, sannan ya ce ya sanya duwatsu rawasiya, sannan kuma baraka fiha wa qaddara fiha aqwata fi arba'ati ayyamin sawa'a lisa'ili, sannan kuma sama sawa ila samai ko ga fi dukhan. Aka zo kila la hawal arjiti ya ɗau an aukar kala ta adaina ataina dai, shine bada'ul khaliqi, yanda duk aka yi halitta, ya halicci sama da ƙasa kwana 7. To Qur'ani dai ya kawo wannan.
وما في التوراة والإنجيل والزبور وصحف إبراهيم وموسى.
Da abin da yake cikin Attaura, da abin da yake cikin Injila, da abin da yake cikin Zabura, da abin da yake cikin Suhufi Ibrahim, da abin da yake cikin Suhufi Musa alaihi salam.
مما صدقه فيه علماء بها.
Fihi ulama'u biha, daga cikin abin da malamai masana suka gaskata shi, duk abin da ya faɗa suka ce haka yake.
ولم يقدروا على تكذيب ما ذكر منها.
Minha, ba su samu ikon ƙaryata abin da aka ambata daga cikin abin da yake a Taura da Injila da Zabura da Suhufi Ibrahim da Musa, duk ba su samu dama ba.
بل أذنوا لذلك.
As'anu li zalika, sun rankwafa, sun rankwafa.
فمن موفق آمن بما سبق له من خير.
Muwaffaqin amana bima sabaqa lahu min khair, daga cikinsa akwai muwaffaq mai gamdakatar, wanda aka yi wa gamdakatar, amana bima sabaqa lahu min khair, ya ba da gaskiya domin abin da riga ya gare shi na alheri, wato azal ɗinsa ta gare shi, shi kenan.
ومن شقي معاند حاسد.
Mu'anidin hasidi, sai kuma shaƙi mu'anidin mai tsaurin kai, hasidi mai hasada.
وما هذا لم يحك عن واحد من النصارى واليهود على شدة عداوتهم له.
Yi huka ba a saba sakaito labari ba daga ɗaya daga cikin Yahudu da Nasara tare da tsananin ƙiyayyar da suke wa Annabi alaihi salam.
وحرصهم على تكذيبه
Ala takazibihi, da kuma wato kwaɗayinsu akan ƙaryata shi.
وطول احتجاجه عليهم
Jajihi alaihim, da kuma tsawon wato kafa hujja da yake musu, yake hujjatayya da su, bima fi kutubihim, abin da yake cikin tafansu, ya ja ya ce ba daidai suka faɗa ba, sun ɓoye kaza, sun ɓoye kaza.
بما في كتبهم
Da kuma ƙwanƙwasarsu da ake mai ban ɗawat alaihi masahifuhum, abin da littattafansu suka ƙunsa.
وتقليئهم فمن توت عليه بما وكثرة سؤالهم له صلى الله عليه وسلم
Salihim sallam, da yawan tambayar da suke masa mai tsira da amincin Allah.
وتأنيتهم إياه
Da kuma ta'annati da suke masa bari anbiya'ihim, akan labarin annabawansu,
عن أخبار أنبيائهم وأسرار علومهم
da kuma asrar, wato sirre-sirre na iliminsu, mustawda'ati siyarihim, da kuma koyaye da ajiyayyun sira labarinsu,
ومستودعات سيرهم وإلامه لهم لمكتوم شرائهم
tumi shara'ihim, da kuma sanar da su da yake abin shari'o'insu da suka ɓoye. In sun zo sai su ɓoye, sai Ƙur'ani shi ai sun ɓoye kaza, sun ɓoye kaza, sun ɓoye kaza.
Mammanati kutubihim, da abin da tafansu suka kunsa.
Misla suwalihim.
Anin ruhi, kamar tambayarsa suka yi akan ruhi.
Wazil
Karnaini, da tambayar da suka yi akan Zulkarnaini kamar da na faɗa ɗazu. Wasabil kafi, da tambayar da suka yi akan Ashabul Kahfi.
Wa Isa.
Da tambayar da aka yi akan Annabi Isa alaihi salam.
Wa hukumar
Rajami, da kuma hukuncin rajamu, jefe mutum in yi zina.
Wa ma harrama Isra'ilu ala nafsi.
Da abin da Isra'ila, wato shine Annabi Yaqubu alaihi salam, abin da ya haramta wa kansa. Ba Allah ne haramta masa ba, da yawa sai ya daina cin kaza, daina cin kaza. To duk sai Qur'ani ya gaya musu.
Wa ma hurrima alaihim min al-an'ami.
Da kuma abin da aka haramta musu na dabbobin ni'ima.
Wa min
Tayyibacin, da kuma tsarkakan abubuwa daɗaɗa, kanar uhillallahum, wanda da can an halatta musu.
Hurrimat
Alaihim bi bagayihim, haka kuma haramta musu da zaluncinsu.
Wa qawlihi zalika masluhum fit tawrati wa misluhum
Masalun fil injili, da faɗarsa da ce zalika masaluhum fit taura wa masaluhum fil injili. Ya magana akan sabon Annabi alaihi ce kwatankwacin su haka yake a cikin Attaura, ta zo da labarin su cewa su ne wanda yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Wato sun hada duniya da lahira, sun mai da hankali wajen lahira, suna sujada, suna sallah, duk abin da suke yi neman yardar Allah suke, kuna neman falalarsa. To aka ga Yahudu wannan shine a cikin Attaura. Su kuma Yahudawa suka kangare, duniya kaɗai suke nema, to yana lahira suke nema. To su kuma mutanen Injila, su ko ba ruwansu da lahira, duniya, lahira suka sarewa sanda, ita kaɗai suke bi. To sai aka ce wa masaluhum fil injili kazar'in. To nan duniya kuma tasu ce, so da haka wani samfur ne da yake ɗauke da duniya, yake ɗauke da lahira. Ba samfur ɗin Yahuda da suka ce duniya suka sare wa sanda ba, ba samfur ɗin Nasara da suka ce lahira suka sare wa sanda ba. To duk Qur'ani ya faɗi wannan, ko bayan da za su haƙura.
Wa gairi zalika min umurihim lati nazala fiha alquran.
Da makaman wato da wannan daga cikin al'amuran su wani Qur'ani ya sauka.
Ajabahum wa arrafahum bima uhiya ilayhi min zalika.
Ya ba su ansa kuma ya sanar da su da abin da aka yi masa wahayi akan wannan.
Annahu ankara zalika aw kazzabahu.
Ba a samu wanda ya musanta haka ko ya karyata ba.
Bal aksarahum sarraha
Bisa hati nubuwati, mafi yawansu sun yi kururuta, sun fito ɓalo-ɓalo, sun tabbatar da ingancin annabtarsa, sidiki maƙalatihi, da kuma gaskiyar maganarsa.
Wa itirafu bi inadihi.
Wa hasadihi Kuma ya yi kirari da ina, wato tsaurin kansa da kuma hasadarsa ga Annabi alaihi ka ahli Najrana.
wa hasadihi. Ahli Najrana.
Da kuma kamar mutanen Najran. Ai kaga su da suka zo suka gama da abin da za su yi, Annabi alaihi ya ba su lokaci. To sai ya kawo musu inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. In kuna da awar Annabi Isa dan Allah ne, to ya za ku ce da Annabi Adam? Shi ba uwa ba uba. To a nan suka ce ai su kawai ba za su yadda ba. Sai ce to shikenan, ku zo. Ta'alau na ɗau abuna ana wa abuna akum wani sa'ana wani sa'akum anfusana wa anfusakum ko sai ce summa naftahil fa naja Allah anatallahi alal kazibina. Sai ku zo. Annabi sai ya taho da sai na Alhassan da Alhussein da na Fadima da Jana, ya ce to ganawa ko ku zo da naku, sai mu haɗa iftihadi. Sai a ce to Allah ya tsine mai ƙarya. Sai suka koma gefe ɗaya, da ɗaya ce kun fa san annabi ne, sai in muka yi wannan da shi duk irin jinin mu ilamar kiyamati sai sun kaɗe, ba zai yi ai haka ba. Sai suka ce to mun yadda da abin da ka ɗora mana. Da wato hulla 2,000 za su ba da hulla kowace ɗaya tare da ukiya. Za su ba da kashi ɗaya, bayan watanni 3 su ba da kashi ɗaya.
To a nan ne Annabi alaihi ya ce zan haɗa ku da amintacce, sai haɗa su da Abu Ubaida ta Ibn Jarrah radiyallahu anhu, aka je aka karɓo. To shekara ta da kuma sai aka tura sai na Ali, an ce kuma musulunta suke kuma zakka ije i karɓo. To su ne ahlan Najrana, haka aka ki suka yi, sai aka fito musu ta wannan, sai ku zo a yi mubahala. Suka tsorata, suka ce babban ya ce kar ku kuskura, in an yi mun gama. Amr ibn Luhayy shi da yake mahaukaci ne, ayi ya ai fito ya ce da Annabi shi ke ya faɗi kalma, ya ce Allah tsine mai ƙarya, sai Annabi sai ce masa amin. Ai a juji aka tsince shi a ƙasar Sham, ya mutu tuni. Haukace ya shiga ya dinga tsince tsince ko aka gan shi akan buɗe ya mutu. Kuskure. Ya ce Allah tsine mai ƙarya, Annabi ce to amin, an gama da shi.
Wabdu Suriya.
Wa ibnai a haɗaba.
Na Akhadaba.
Ya su ne su duk wani sai masu inadi ne. Ibnai a haɗaba su ne wanda suka taho da shi Huyayye ɗan a haɗaba da Abu Yasir ɗan a haɗaba, suka taho tun daga Khaibara, tun asuba suka fito, suka haura kuma suka zo Madina, suka haɗu da Annabi alaihi salam, suka tattauna da shi, sai suka koma gida. Ita yarsu ta ce tana ji cikin dare, tare ta dare suka koma. Sai shi Abu Yasir ya tambayi Huyayye, Huyayye shine wan, sai ce kafi ni sanin a taura, wannan bawan Allah da muka je muka tauna da shi yaya? Sai ce duk abin da a taura ta faɗa wannan shi ne. Sai ce to dangantaka za mu yi da shi, ce gaba ce har mutuwa. Haka ya ce gaba za mu yi da shi har mutuwa. Haka ko aka yi har ran da Annabi alaihi ya ce a yanke musu hukunci, Sadu ɗan Mu'azu ya yanke musu hukunci, har aka fito da shi za a sare wuyansa, sai da ya ce baya bakin ciki da sai zai rasu akan kin Annabi alaihi salam. Shine Annabi alaihi ce Fir'auna na yafi na Musa. Annabi Musa nasa Fir'auna da ya ga halaka cewa amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu Isra'il, amma wannan an ɗauko takobin za a share wayan, sai shi farin ciki yake baya bakin ciki akan kin Annabi zai mutu. Ko gairihim.
Wa gairihim man bahata fi zalika.
Wanda suka bahata suka yi kus fi ba ajin mubahata cikin abin da aka kure su ba abin da zai yayi da'awar annafi ma indahum min zalika
Indahum min zalika
bima hakahu mukhalafatan, eh abin ya zama sabawa. To iya ila iqamati hujjatihi, an neme shi zuwa tsaye da hujja, wa kashfi da'awatihi, da kuma yayewa da buɗe da'awarsa.
Faqila lahu qul fa'atu bil
Taurati watluha in kuntum sadiqina, ku zo da attaura ku karanta an daga gaske kuke. Da aka zo a nan Madina, mun je inda aka yi wannan gurin, da aka zo yana karanta attaurar sai sa ɗan yatsa ya rufe inda ake so din, sai rufe gurin, sai karanta gaba. Sai wala dan Salami ya ce me nake gani a ɗan yatsan nan, ina aka danne ne ko za a daga? Ina daga sai ga ayat kalmar ta fito. Sai shi haka suke sai ya rufe gurin, sai a dan dage hannu wani. To shi ya sani da malamin shi ne na attaura, shi ya musulunta ba shi da dafi. Sai ya daga, sai aka ce gashi abin da kake dafewa. Ila qawlihi azzalimuna.
Ya qawlihi zalimun. Faqarra'a wa baha.
Qarra'a yayi kwankwasa, wabbaka kuma yayi wato wadarai, ya fito da abubuwan da suke ba yanda za su yi. Wada ila ihdari mumkinin gairi mumtani, ya kiransa zuwa kawo abin da zai iya wa ba wanda ba zai yi ba.
Min mu'tarifin
Bima jahadahu, daga cikin sa ko wanda ya kirari akan abin da ya musu.
To wa mutawwaqifun.
Mutawaqifun yulqa ala fadihatihi min kitabihi yadahu.
Yadahu.
Ya daga ciki akwai kuma mutawaki wanda yake mai alamar yin rashin kunya, ba kunya tare da shi. Yulqa ala fadihatihi min kitabihi yadahu, Wato kunyarsa ta fito a littafinsa inda ya zo ya sa hannu ya kare ɗin nan, da ya fito da in wato illarsa.
ولم يؤثر أن واحدا منهم حذر خلاف قوله من كتبه.
A zahira idafa qawlihi min kutubihi. Samu mutum ɗaya ba da ya bayyana saɓanin magana Annabi alaihi salam da ya faɗa a cikin littafinsu.
ولا أبدى صحيحا ولا سقيما من صحفه.
Min suhufihi, ko bai bayyana ingantacce ko kuma gurɓatacce wanda ba mai kyau ba a cikin tafansa, ice ga wani abu da ya saba abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi.
قال الله تعالى: يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير.
Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kaseer. Fi al-ayatayn.
الآيتين.
Eh, shine abin da ta zo da shi.
To.
Shi wato Alƙur'ani wayannan duk da ya lissafa yana ta faɗa an zo da kaza, an zo da kaza. To daga cikinsu akwai suratul fil ai.
Eh.
Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Lokacin da Qur'ani ya sauka, wannan aya ta sauka, waɗanda suke tare da Annabi a Makka, wani yana da shekara 70. Lokacin da Abraha ya zo aka yi wannan abun, wani shekararsa 30 a duniya, kuma shekara aka haifi Annabi alaihi, wani shekararsa 10, wani 20, duk aka bansa aka yi wannan abun. Aka zo Annabi alaihi ya rayu shekara 40, ce an aiko shi kuma wahayi dinga sauka, sai ya faɗi ga abin da ya faru. Rasal alaihim ɗairan ababila tarmihim bi hijaratin min sijil. To inda ba gaskiya ba ne, to wani zai fito a cikin wanda aka yi a idan sai ce ba haka ba ne, ba a taɓa samun wani mutum ɗaya ya ce abin da Ƙur'ani ya faɗa na tsuntsayen nan ba shi ba ne.
Eh.
Shi yasa masu ilimin yanzu da suke nema su wani kawai ilimin science, shawai ɗairan ababilan ba su ba ne, wai kar a ce musulmi sun ci baya, da me za a dinga cewa tsuntsaye ne, za a ce mecron ne, abu ne da yake na science, abin da ya shafi irin makaman zamani.
Eh.
Shi to ai wannan in aka harba wa mutum, in ya same shi sai ya ɗau wani lokaci, amma shi wannan nasan duk abin da aka jefa take mutum yake riɓewa. Shi yasa ce faja alahum ka asfin fa'isaka ta ta'aqibi, nan take abin yake faruwa. Sannan wanda su Qur'anin ya sauka suna nan a gabansu aka yi wancan, babu wanda ya musu shi ba tsuntsaye ba ne. To dan me wani daga baya zai zo ya ce haka kurin a yanzu ya ce wai ba tsuntsaye ba ne, wai ka a ce an ci baya. Allah ba abin da ba ma alamu junud rabbika illa huwa. Dan sai da ya bar to Abraha ya gama samun nasara kaf, ya gama plan ɗinsa, duk abin da zai ya gama. Ya taho sai da ya tunanin dukkan ƙasar Larabawa, duk inda wani barde yake jarumi, shi kaɗai tankan da dubu, sai da ya shirinsa, sai da ya sa shi a keji. Duk inda suke da wata hukuma da soja tsararru sai da ya ruguza su. Sai da yawa ya gari ba abin da yake gabansa sai ɗakin ya rushe shi kurum. To a nan ne shi ko Ubangiji ya nasa ikon. Kaga ja'ala kai dahun fita dale, duk wahalar da isha sai ta tashi a banza. Ga shi ga ɗakin a nan aka rusa shi. Har yau har gobe kuma yana haka. Da yawa musulmi ba sa gane ya sai wani ya gama musu shari kaf, sai ya zo zai gama, a ran da zai sai ana wargaza abinsa shikenan, zai iya wani abu ba. Har yau haka Allah yake, yana musulmi ba gane ya muke ba, ko kuma suna gane wasu ko ba san ma me ake yi ba, sai ya rushe shi ga baki ɗaya. Saboda haka wannan abun lokacin da Qur'ani ya sauka, ya sauka ne lokacin da waɗanda aka yi abin suke da rai, ba a samu wani a cikin sa ya inkari ya ce abin ba haka yake ba. Wannan shine. Sai jiya da nake cewa ina fatana laka fatahan mubina, na wato larabci ya zuba a ciki. Akwai lami da suke kiransa a nahau lamu ta'lili. Lamu ta'lili shine wanda yake nuna maka akan abin da yasa kai abu. Yanzu in na zo nan na shigo, zan iya cewa ji'itu li'ata'allama, na zo ne li'ata'allama domin na yi ilimi, na koyi karatu. Wannan lamun shi yake nuna haka.
Ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. Halicci mutum da aljanna sai dan su bauta man. Gayar abin da za su yi ne lamul gayati. Akwai lamul sairurati ko ce lamul ma'ali, shine wanda yake nuna abin da zai faru gaba. Faltaqadahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Sun tsinto shi, sun same shi, amma zai zame musu bakin ciki, zai zame musu abu magauci. To ita ina fatana laka, sai ce fatahan mubina, sai ce liya gafira laka Allah. Wannan lamun na ta'alili ne, amma fatahu Makka ba shine ijawo aka yi masa gafara ba, shine abin lura a nahawu, ba shine ya jawo aka yi masa gafara ba. Ta'alilin akan huɗu ne. Fatahu Makka shine ya zama illatu ijtima'i arba'ati ashiya, a haɗa wa annabi asun abu guda huɗu. Allah ya kaddara ba za su haɗu ba sai bayan fatahu Makka. Saboda haka inna fatana laka fatahan mubina, yayin da ya masa wannan buɗin ya ci maka, to shine sai ya bashi abu huɗu. Shine la gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, an samu gafira. Sannan wayu timma ni'matahu alayka, shine itimamun ni'ima. Sannan wai hadi ya kasara da mustaqima, sannan wayan saraka Allahu nasaran aziza. To wannan shine ta'lilin. Assalamu alaikum. Amin. Amin. Eh. Ne mata kaddama, wato mata akhara ai ba ai ba. To mata kaddama ai bai yin ba. Haka suka ce duk bai yin ba. Kawai faɗa kurin ake, amma ba wanda yi. Ba ma ta ƙaddaman dan balle kuma ma ta akhara. Eh,